Barkanmu da warhaka, inda za mu gabatar muku da mujallar Equity TV ta wannan lokaci. A cikin mujallar za mu gabatar muku da wasu daga cikin muhimman labaran da suka faru kama daga matakin jihar Kebbi, tarayyar Najeriya da kuma duniya baki ɗaya. Ni ne Muhammad Yazid Umar da zan jagoranci gabatar da mujallar ta wannan lokaci. Yau dai muna Talata ne, 18 ga watan Rajab na shekara ta 1445, wanda ya yi daidai da 30 ga watan Janairu na shekara ta 2024 miladiya. Mujallar mu ta Equity TV ta wannan karo za ta soma ne da labarin da ke nuna irin ƙoƙarin da gwamnatin jihar Kebbi ke yi wajen kyautata rayuwar al'umma. Inda za mu fara da labarin inganta sha'anin kiwon lafiya. Lamari na farko da kowace gwamnati da masu wakiltar al'umma a matakai daban-daban ke ƙoƙarin ganin sun bayar da tasu gudunmuwa wajen samar da kayayyakin kiwon lafiya, kama daga asibitoci da sauransu. Wannan ne ya sanya gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris ya ƙaddamar da wata babbar asibiti mai gadajen kwantar da majinyata 100 a garin Tsamiya da ke cikin ƙaramar hukumar mulki ta Bagudo, wacce ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Suru da Bagudo, Honorable Bello Ekaoji, ya samu kuma ya gina a ƙarƙashin shirin nan na bunƙasa muradun ƙarni. Da yake jawabi a wurin bukin buɗe asibitin, Honorable Bello A. Kaoji da cewa ya yi wannan somataɓi ne cikin ƙudurin da yake da shi wajen ganin ya samar da ababen more rayuwa ga al'ummar da yake wakilta majalisar tarayya, har ma ga sauran al'umma, domin mara ƙoƙarin da gwamna Nasiru Idris yake yi ga ciyar da jihar Kebbi a gaba.
Shugaba wanda Allah ya ba shugabanci na mulki, babu abin da a kudirinsa illa ya ga ya cika alkawalin da ya ɗauka ma al'umma. Kuna ganin abin da mai girma gona ke yi, da kuma nan muna ƙoƙari mu koyi da abubuwan da yake yi.
Nata kalamai, babbar jami'ar shirin na muradun ƙarni ta bayyana shirin a zaman wata kafa da za ta iya tallafa al'umma a ɓangarori daban-daban. A ko shakka babu, wannan asibitin za ta taimaka sosai ga al'ummarmu, kamar da wasu daga cikin wanda suka amfana da wannan asibitin suka bayyana. Daga labarin kiwon lafiya sai na raya sunna, inda gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin gwamna Nasiru Idris tare da haɗin gwiwar gidauniyar Nafisa Nasir Charity Development Foundation, NANAS, suka ɗauki ɗawainiyar aurar da mata 300 tare da shawartar ma'auratan da su kasance masu sanya tsoron Allah da kuma son junansu. Ɗaurin auren dai ya gudana ne a fadar mai martaba Sarkin Gwandu Alhaji Muhammad Ilyasu Bashar da ke cikin garin Birnin Kebbi. Wakilinmu Abdulrahman Abdulrahman ya halarci ɗaurin auren, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Gwamna Nasir Idris Kauran Gwandu, wanda kakakin majalisar dokokin jiha Right Honorable Usman Muhammad Ankoy ya wakilta a wurin taron, ya bayyana cewa wannan ranar farin ciki ce da kuma tarihi ga al'ummar jihar Kebbi.
Wannan ranar farin ciki ne a gare mu yau. A madadin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, da matan shi mamanmu, maman marayu, maman marasa gata na jihar Kebbi, muka taru a wajen wannan buki na auren gata ga ma'aurata 300 masu ƙaramin ƙarfi waɗanda suke cike da soyayyar junansu. Da girma gwamna ya ci gaba cewa zai amfani da wannan dama domin miƙa saƙon farin ciki ga mai ɗakinsa Hajiya Nafisa Idris kan shirya wannan kasaitaccen buki a harabar wannan kasaitaccen fada ta babanmu mai martaba Sarkin Gwandu.
Haka ma ya ƙara da cewa aure ba yana nufin soyayya tsakanin ma'aurata ba ne kawai, abu ne da ke bada damar gina kyakkyawan tubali ga iyali domin bayar da muhimmiyar gudunmuwa domin ci gaban al'umma.
Aure ba yana nufin nuna soyayya kaɗai ga ma'aurata ba, yana kuma ba da damar gina kyakkyawan tubali ga iyali domin ba da gudunmawarsu wajen ci gaban al'umma. Waɗannan masoya sun nuna mana cewa soyayya ba ta da shamaki, kuma sun nuna muna shirinsu ne na shawo kan duk wasu matsaloli da za su iya fuskanta.
Kazalika kuma ya miƙa saƙo ga ma'auratan da ya ce haƙuri, ladabi tare da tausayawa juna shine zai kawo ci gaba da kuma ɗorewar zamantakewar tasu.
Sakona kuma ga ma'aurata shine sani aure abu ne mai nauyi da ke buƙatar jajircewa, haƙuri, fahimtar juna da kuma ɗa'a. Don haka yana da kyau ku riƙa tuntuɓa tare da yin shawara da juna domin ɗorewar soyayyar da take tsakaninku.
Da take bayyana makasudin fito da wannan tsarin kuma, shugabar ƙungiyar tallafawa jama'a ta Nanas, wadda kuma ita ce matar gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Nafisa Nasir Idris Kauran Gwandu, bayyana cewa la'akari da matsalolin da al'umma suke fuskanta musamman a wannan lokacin yasa gidauniyar tasu fito da wannan shirin da ya aurar da mutane sama da 600.
Mai girma gwamnan jihar Kebbi da ƙarƙashin jagorancin mata ta ƙungiyarta Nanas Foundation muka aurar da mata 300, maza 300 bisa ga tafarkin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi, muna yi ma Allah godiya da ya ba mu zaɓaɓɓen shugaba mai girma kuma mai gidanmu, His Excellency Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, Allah ya saka mai da alheri. Sanin kanku ne cewa matsalolin rayuwa suna da yawa. Akan haka ne ga nawa tunani na ga ya kamata mu yi wanga abu. Mai gidana ya bani goyon baya 100%, kuma yau Allah ya nuna muna mun aurar da waɗanga angaye da matayensu guda 300, maza 300, mata 300. Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya.
Haka ma a cikin jawabin nata ta ce wannan shirin na farko a wannan jiha so mataɓi ne a cikin shirarwan da wannan gwamnati take yi wurin tallafawa jama'a musamman marasa ƙarfi.
Ina mai tabbata muku cewa wannan aure da mun ka fara, insha Allahu mun fara ne kuma ba za mu bari ba da yadda mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Ƙungiyar Nanas Foundation ta tanada muku abubuwa da dama da za ta fito muku da su, sana'o'in hannu maza da mata waɗanda za ku samu moriyarsu kuma ku ci albarkarsu kuma ku ci amfaninsu insha Allah.
Game da hanyoyin da aka bi wurin tantance waɗannan ma'auratan kuwa da wasu ke ƙorafin cewa an nuna son kai wurin zaɓar su, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kebbi Alhaji Yakubu Ahmad Birnin Kebbi ya kada baki ya ce sam abin ba haka yake ba.
Al'amari ne wanda na ɗaya dai masu son auren ga Allah yawa da su. Dambu ne in yawa bai jin mai. Duk ƙoƙarin da aka yi sai wani ya sauka, amma dai yadda aka yi adalci a wannan lamari, an sa kwamitoci, ko wace lokacin gami an bata nata kaso, an ba duk ƙungiyoyi da ya kamata a baiwa. Abin da mutane za su gane shine na farko dai ana yin wannan abu ne don a tallafa a taimaka, kuma an fara kenan, za a sake yi, za a sake yi, za a sake yi. Wanda ya samu ya gode Allah, wanda bai samu ya gode Allah, ya sa rai a gaba zai samu, amma tsammanin kowa ya samu lokacin da bai yiwa sai Allah.
Wasu daga cikin angwayen da kuma amare da aka ɗora wannan auren sun bayyana farin cikin su tare da godewa wannan gwamnati.
Ina ɗaya daga cikin wannan da aka yi auren gargata, kuma na ji daɗi, kuma ƙaura ya nuna mana cewa ɗa ne. Allah shi ba shi ikon ci gaba da irin wannan tallafi da yake yi da taimakawa.
Ni ba abun da zan ce sai dai in ce na gode wa Allah da ya nuna mini wanga rana ta yau.
Na ji daɗi, na yi farin ciki da Allah gwada mai ga rana ta alƙawalin da mai girma gwamna ya ɗauka ya cika shi, kuma an yi cikin nasara, Allah ya sa a ƙare cikin nasara.
Ɗaura auren dai na zuwa ne bayan da gwamnatin jihar ta ɗauki nauyin biyan kowace mace sadaki ₦70,000, kuma kayan ɗaki da suka haɗa da gado, kujeri da kuma abinci. Dubbanin al'umma da suka haɗa da 'yan siyasa, malamai na ciki da wajen wannan jiha ne suka halarci wannan taron, wanda kuma ya gudana a fadar mai martaba Sarkin Gwandu Alhaji Muhammad Ilyasu Bashar. Daga birnin Kebbi, Abdurrahman Abdurrahman, mujallar Equity TV.
Duk dai a cikin mujallar ta Equity TV, za ku ji cewa gwamnan jihar Kebbi Comrade Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu ya aminta da fitar da zunzurutun kuɗi naira miliyan 27,500 domin biyan kuɗin karatu na asalin jihar Kebbi da su kimanin 38 waɗanda suke karatun aikin lauyanci. Wannan bayanin yana ƙunshi ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun kwamishinan shari'a na jihar Kebbi Dr. Junaidu Muhammad Marshall, da kuma aka raba manema labarai a birnin Kebbi. A cewar kwamishinan, ɗalibai kashi na biyu za su karɓi naira 750,000 kowannensu, yayin da su kuma kashi na farko za su karɓi naira 650,000 kowannensu. Ta bakin kwamishinan, ɗaliban sun yaba wa ƙoƙarin da gwamnatin jihar Kebbi ta yi wajen ganin cewa ta biya musu kuɗin, tare da jaddada cewa za su kasance jekadu na gari ga gwamnatin jihar Kebbi. Haka ma sun bayyana wannan a zaman gagarumar ci gaba da za ta tabbatar da cika alkawalin da gwamnan jihar Kebbi ke yi na ganin cewa ya ɗaga da kuma inganta martabar ilimi a kowane mataki. Idan dai za a iya tunawa, an daina biya ma masu karatun lauyanci a kuɗinsu ne a jihar Kebbi tun a shekara ta 2017. Masu kallonmu, kada ku manta wannan mujallar tana zo muku ne daga nan gidan talabijin na Equity TV da ke a jihar Kebbi. Kafin mujallar ta ci gaba, ga wannan.
Kowa ya fito fili, waƙa yau zan tsara. Ku daka mun tambura domin mu shige aiki, waƙar Equity TV, masu burin alkhairi, fatan su zaman lafiya. Equity TV Kebbi State, mun riga mun bunƙasa, muna da shirirrukan da muke yi wa al'umma.
Madalla, barkanmu da dawowa, kuma mujallar za ta ci gaba. Kuma za mu ɗora ne da labarin siyasa da ke nunar da cewa jam'iyya mai mulki a jihar Kebbi wato APC ta ƙaddamar da yekuwar neman zaɓen cike gulbi na ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Shanga, Yawuri da kuma Ingaski. Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris ne ya ƙaddamar yekuwar neman zaɓen, wanda ya samu halartar dubban magoya bayan jam'iyyar APC a garin Shanga.
To jama'a, mun gode. Dama dai ba mu yi mamaki ba. Ko yaushe Allah ya kawo mu wannan garin mai albarka, ko yaushe suna ce muna ba sai kun to muna kamfen ba. Kaga ya dace mu zo mu yi godiya bisa karimci tuntawa wanda ake yi muna da kuma jam'iyyar mu mai albarka ta APC. Idan kuka duba nan, za ku ga akwai tsahin gwamna guda biyu. Tarihin jihar Kebbi, gwamnoni na farin kaya tana da guda uku. Bancin ni. Saboda haka guda biyu suna wannan wurin. Mataimakan gwamna guda biyu suna wannan wurin. Sannan minista na tattalin arziki da tsare na Najeriya shina wannan wurin shi ma. Saboda hula biyu gare shi. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Na sha jam'iyyar APC, mutane waɗanda suke da kima a jihar Kebbi, mutane waɗanda sun kai mulki suka taimaka ma mutane waɗanda an ka sani duka suna wannan wurin. Saboda kashi 90 na mutane wayanda suke da kima a jihar Kebbi duk suna wannan wurin.
Daga ƙaramar hukumar mulkin Shanga sai Gwamna Nasir da tawagar suka zarce zuwa ƙananan hukumomin Yawuri da Ingaski, inda can ma aka gabatar da jawabai.
Za a yi zaɓen cika gurbi na ɗan majalisar tarayya wanda zai wakilci Yawuri, Shanga, Ingaski. Da farko dai, mai girma gwamnan jihar Kebbi, wannan wuri da ka zo, ka dai zo ne kawai domin cika umarni. Domin duk abin da ya kamata a yi a wannan jiha, a wannan Yawuri Local Government, ka yi muna.
APC! Jama'a Yawuri Local Government, Assalamu alaikum. Da shike ba sai na gabatar da mutane waɗanda muke nan tare da su ba, ba wanda ba ku sani ba. Watannin baya da suka gabata mun zo wannan hilin mai albarka cikin wannan gari mai albarka, mun yi kamfen. Kuma mun amince ma juna za mu yi lalura tare. Kuma nauyin da kun ka ɗauka da alƙawalin da kun ka yi muna na ba mu ƙuri'a, kun cika abin da ya kamata ku yi. Mu kuma a wajen mu gehen gwamnati, watanni 8 da muka fara mulki, mun nuna wa mutane wannan masarautar cewa alƙawalin da mun ka ɗauka mun fara cika shi. Gaskiya na ko ba gaskiya ba ne? Saboda haka wannan gwamnati, gwamnati ce wadda idan an ta yi alƙawali, insha Allah za a cika.
Honorable Bello A. Kaoje da kuma mashawarci na musamman ga gwamnan jihar Kebbi kan lamuran siyasa da samar da hasken lantarki, Alhaji Kabir Sani Giant, sun tofa albarkacin bakinsu game da gangamin.
Da muka zo domin kaddamar da yaƙin zaɓe na ɗan takarar majalisa ta tarayya wanda zai wakilci ƙananan hukumomi Yawuri, Shanga, Ingaski. A hakikanin gaskiya, abubuwan da muke gani sai mu ce alhamdulillahi. Karan kanka kai ɗan jarida ka gani, ka ga wadda al'umma suka fito domin su yi na'am da abin da aka ba su.
Wato ka san wani abu, in ba irin kankali na kankajeli irin na ɗan jarida ba, ya kamata shi ɗan jarida kai ne shi ba kai ne amsa irin mutanen da suka taru a wannan wurare. Mun je ƙasar Shanga, kun ga irin al'ummar da suka taru. Mun zo ƙasar Yawuri kuma kun ga irin tarbo. Har yanzu da muke nan hilin taro, motoci ba su ƙarasa isuwa nan inda muke ba. Sannan kuma ina son ku ƙara sanin cewa kowa da ka sani, har mutumin da ba shi APC, yanzu ƙoƙari yake ya kutso kai ne ya shigo cikin wannan tafiya saboda irin alherin da ke gudana na mai girma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu.
Daga bisani an hannanta tutar shaidar tsayawa takara ga ɗan takarar na jam'iyyar APC, wato Honorable Garba Umar Uba, wanda aka fi sani da suna Bullet.
Amfani da wannan damar in ba shi tuta ce da cewa shine a ɗan takarar APC.
Alhamdulillah, mai girma gwamnan jihar Kebbi a halin yanzu.
A hannu ɗaya ma jam'iyyar ta APC ta gudanar da yekuwar zaɓen raba gardama da za a gudanar a wasu rumfunoni da ke ƙananan hukumomin Dandi da kuma Arewa, domin zaɓar wanda zai wakilci yankin a majalisar tarayya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, ta ayyana ranar Asabar 3 ga watan 2 na wannan shekara a zaman ranar da za a gudanar da zaɓuka dukkan waɗannan ƙananan hukumomin. Kuma tuni da hukumar ta ce ta shirya tsaf domin gudanar da zaɓen.
APC! APC!
A matakin ƙasa kuwa, za ku ji cewa wasu ƙungiyoyin farar hula guda 48 sun yi kira ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu da ya ayyana dokar ta ɓaci kan sha'anin tsaro a Najeriya. Gamayyar ƙungiyoyin ta yi wani taron manema labarai a birnin tarayya Abuja. A makon da ya gabata ne aka kashe mutane 43 a wani rikici da aka shafe kwanaki 2 ana tafkawa a jihar Filato da ke tsakiyar Najeriya, Inda Abuja kuma aka samu jerin sace-sacen mutane domin karɓar kuɗin fansa. Awal Musa, wanda ya yi magana a madadin gamayyar, ya ce mutane 2,423 aka sace a mummunan yanayi, yayin da aka sace kusan mutane 1,872 tsakanin watan Mayu na shekarar da ta gabata, lokacin da shugaban ƙasa Tinubu ya karɓi ragamar jagorancin ƙasar nan, zuwa 26 ga wannan wata na Janairu. Ya ce sun damu matuƙa da yadda ake yawaice sace mutane, yana mai bayyana cewa farko-farkon watan nan na Janairu na wannan shekara an samu sace mutane kimanin 230. A baya-bayan nan rundunar 'yan sanda da ke birnin tarayya Abuja ta ƙaddamar da runduna ta musamman domin daƙile masu sace-sacen jama'a. Kamin mu tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa gobara ta laƙume wasu shaguna da ke babbar kasuwar garin Argungu da ke jihar Kebbi. Mai martaba Sarkin Kabin Argungu, Alhaji Sama'ila Muhammad Mera, ya jajantawa 'yan kasuwa bisa iftila'in gobarar, tare da yin kira gare su da su guji sanya hasken wutar lantarki barkatai ba bisa ƙa'ida ba.
Kwarai da gaske, sun zafi yana kawo lokacin da ake samu wanda ta yi girma da ta yi kaɗan. Lokacin za ku ja wuta daga shago zuwa shago, nemi wanda ya san aiki domin ya yi abu da ka'ida. In dai wutar lantarki ne dalilin wannan, to baya wuce wannan. Sai haka ya amfani da low capacity waya, haka kuma an ja daga wannan shago an kai wani. Allah shi kare gaba. Allah shi kare gaba.
Gobarar ta yi sanadiyar ƙonewar kayayyaki na miliyoyin naira. Ya zuwa haɗa wannan labari ba a kai ga sanin musabbabin tashin gobarar ba. Yanzu kuma sai mujallar za ta tsallaka zuwa ƙasashen waje, inda za mu labarto muku da cewa a yankewa tsohon firaministan Pakistan Imran Khan hukuncin shekara 10 a gidan yari a ƙarar da ake zarginsa da fitar da wasu bayanan sirri na ƙasar. Mr. Khan, wanda aka hamɓarar daga mukamin firaminista a shekara ta 2022, yana zaman gidan yari na shekaru 3 bayan da aka same shi da hannu da karɓar rashawa. Ya bayyana tuhume-tuhumen da ake masa a matsayin ƙullin siyasa kawai. Samun sa da laifin ƙarƙashin dokar bayyana bayanan sirri na zuwa ne mako ɗaya kafin babban zaɓen da aka haramta masa tsayawa takara. Da hakan mujallar Equity TV ta wannan lokaci ta kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka domin samun nasarar mujallar, nake cewa kasance lafiya.